Duk duniya ba waɗanda suke bani mamaki irin 'yan yankin mu arewacin Najeriya, musamman Hausawa, Hausa Fulani da dai ƙabilunmu na Najeriya, wanda dai muke yankin arewa. Wai a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, a matsayinka na jajirce ne yadda za kake so a kawo sauƙi, a matsayinka kai da kake kawo mafita, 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 yadda a maimakon a tashi a jajirce akan maganganu idan kai a duba su a gani da idan fahimta a nemo mafita, amma saboda zunzurutun ƙin gaskiya, kai da ka fito kai maganar, to kuma wai kai ne mugun mutum, kai ne baka son zaman lafiya. Kai da ba a ƙasar kake ba, kana kwance, kana zaune a wajenka a guri wanda yake da tsaro, wanda Allah ya ba su ci gaba, baka tunanin cewa yau za a zo a sace ka ko kuma a zo a ɗauke ka, ko kuma ka yi tunanin cewa akwai wani abin da zai zo faru da kai fiye da abin da zai faru da ɗan ƙasar ka. Kai da kullun tunaninka ya za a yi a nemo mafita, ‘yan uwanka su samu sauƙin da ‘yan uwanka su samu sauƙi kamar yadda ka ga wasu ƙasashen suna cikin sauƙi ko kuma kake cikin sauƙi. Kai da kake zuwa ka ɓata lokaci akan nazari, akan tunani, akan nemo labarai, akan mafitar arewa, mafitar yadda za a yi a ceto arewa, yadda za a yi a haɗo kan arewa, amma da ka fito ka faɗa sashen ka, ba abin da za a dinga ce maka, kai baka son zaman lafiya, kai mugun addu'a kake yi, kai ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To ina alkhairin yake? Kai kanka idan ka tsaya ka dubi setin arewa, ka dubi setin mulkin, tsarin mulkin arewa da na Najeriya, da irin tashe-tashen hankalin da yake, ka tsaya ka seta ka duba, na rantse da Allah, ko kai jahili ne, ka tabbatar da cewa babu hanyar da za a nemi, babu hanyar yadda za a samu sauƙin ta sai dai daga Allah kawai. Tun kafin a kai wannan kadamin muke jajircewa, muke ihu, muke magana akan ku tashi ku nemo mafita, muke nuna muku illar ku, muke nuna muku illar yadda za ku yi ku haɗa kanku, yadda ma za a taso a ɗauko gaɓar da yadda za a yi ma a ceto arewan. Kake ta ihu ga hanya, ga hanya, kai ne ka ɓata lokaci a dare, ka kasa bacci, ka ɓata lokaci, hankalin ka ya tashi, a yi wani abun ma ka yi kuka, ka rasa yadda za ka yi. Duk da fa kai ka riga ka tsira, duk da kai ka riga ka tsira, wannan abun ba zai taɓa faruwa da kai ba. Ko ƙaran bindiga sai ka fi shekara baka ji shi ba, ƙaran bindiga sai fi shekara 3 ban ji shi ba. Amma a kullum banda nazari da tunani, banda abin da yake damuna irin dangina da halin da dangina suke za su shiga. Duk da ni na shiga sama da shekara 15, Allah ya riga ya tsiratar da ni, amma nake fafutukar Allah ya sa ku gane. Idan ba ku gane ba fa, nafsin abin da ya faru da mu zai faru da ku. Duk da mun tsira fa, duk da na tsira, yanzu idan na zauna sai dai in ba da labari, kai kuma a yanzu zai iya faruwa da kai. Amma haka muke ɓata lokaci muke hasashen yadda abubuwa za su faru, kuma ko ba ka yi Allah ka tabbatar da wannan abin sai ya faru. Ko ma ka karyata ni yanzu, nan gaba sai ka ce eh, Ali Suwaga ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma gashi na abin ya faru. Amma wai jinjirutun jahilci, maimakon ku tsaya ku nutsu, ku yi amfani da abin da muke faɗa muku, ku yi amfani, kar ma ku ma ɗauke mu yan iska, ko kuma ku ɗauke mu yan kabila kaza, ko kuma yan aƙida kaza. Duk da ba mu da aƙida, ba mu da aƙida, mu kawai in kana sallah ko kai waye kai namu ne. Amma duk da haka sai ka ji ana faɗan cewa ai kaza, ai bai son zaman lafiya, ai kaza, ai kaza. Kuma ko baka Allah, abin da muke faɗa ɗin nan gaskiya ne, gaskiya ne. Amma ai kuna kallo ƙasashen da suka ɗauko ci gaba da zaman lafiya da yadda za su gina kansu, ba a ƙasar muke ba, ba mu taɓa zuwa ƙasar ba, ba mu da dangantaka da su, amma muke shi musu albarka, kuma wani lokaci muke ba su shawarwari suke ɗauka, kuma su kira mu su ce mana wallahi ala abin da ka faɗa gaskiya ne, mun ɗauka ɗin. Ƙasashen da ba namu ba, amma yau ga ƙasashen mu kullun ihu muke, a'a, kullun mu ne ba ma son zaman lafiya, kullun mu ne muke kira wa ƙasa masifa. Kuma gashi din mu ba bindiga ce da mu ba, ba wasu muka tara a bayan mu muka ce ku ɗauki bindiga ba, kawai hasashe ne. Hasashe ne da kuma bincike da kuma yanayin yadda arewan take tsaye. Amma mun fito mun faɗa mu kuke zagi, kuma gashi kuna zagin namu, kuma abin da muke faɗa din yana ƙara tunkara ku. Kuma wallahi ba addu'a ce ba, ba baki ba ne, kawai mun hango hakan ne, abin yana ƙara tunkara ku, kuma ba za ku tsaya ku nemo mafita ba. A'a, kullum ku sai dai ku ce ayi kaza, ayi addu'a, addu'a tana ci, amma sai an tashi. Duk wani ci gaba da ka sani da wani zaman lafiya da ka sani, akwai addu'a ciki kuma akwai haɗin kai. To mu mu ɗauko ko ɗaya ba, kuma kullum cewa kuke yi ai shugabanninmu, ai kaza ɗinmu, ai kaza ɗinmu. Kuma asalin ku ɗin ku ne matsalar yankin ku, kuma ku ne matsalar ƙasar ku, ku Hausa Fulani, duk wani kabila na arewa, saboda rashin haɗin kai.
Yau da haɗin kai ana da murya ɗaya, wallahi irin wannan masifan masifan da wannan tashi tashin ban da wannan ta'addancin da wannan waye duk ba zai faru ba. Amma mu ne yan iska, mu da mun shiga masifar, mun ga ƙasashe da yawa, mun hango, mun zauna, mun hango abubuwa da yawa, mun hango ƙasashen da suka ci gaba, suke ƙoƙarin ci gaba, kuma suke kan ci gaba. Mu fito mu yabe su, ba ma ƙasar mu ba. Amma yau ƙasar mu kullum ihu muke akai, a mu ne yan kiran masifa. Kar ku manta fa, masifar nan fa in ma kai ka shige ta, kai yau ka shige ta. Mu a yanzu ana nema yan gari, mun zama yan gari a ciki, sai dai mu ga duk abin da za mu gani, babu abin da ba mu gansa ba. Amma kun zo kuna gaya mana cewa kaza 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 kaza, kuma duk da kun san da cewa Allah ya tsiratar da mu. Shi yasa ba ma raga kowa, muke faɗan gaskiya, mu ne yan iska. To sai ku tsaya kallon mu yan iska, muna kira muku masifa, kuma masifin suna zuwa, kuma kuna gani kuna cewa ai magana kaza, ai magana. Mu wallahi ba mu muka jawo muku ba, ku ka jawo kanku. Saboda haka in kun ga dama ku ɗauka, an ba dama ku gyara. Komai dai abin da muka faɗa, in dai a arewacin Najeriya ne, wallahi idan ba ku tashi ba sai ya same ku. Idan ba ku zo kun haɗa kanku sai ya same ku. Idan ba ku daina wannan kabilance kabilancen ba, aƙidance aƙidancen ba, yaren yaren ba, siyasa siyasan can ba, wallahi sai ta shafe ku. Mu babu ruwan mu, wallahi azim kan gaskiya da ne.
Ƙasar Iran ce za ta fara kai ma ƙasar Isra'ila hari a halin yanzu. To ga abin da ake gudu nan zai faru, wato jita-jita da ake ta yaɗawa ta cewa Isra'ila za ta kai ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari. Yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ma za ta jira a fara kai mata harin ba kamin ta rama. A'a, ita za ta fara kai harin da zarar abubuwan da take hasashe sun kammala. Wato wani rahoto da muka samu ya rawaito cewa wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ba za ta jira ma ƙasar Yahudawa ta fara kai mata hari ba kamin ta kai. Wato za ta gaggauta kai ma ƙasar Yahudawa hari idan dai alƙalumman binciken Jamhuriyar Musulunci sun cika na cewa ita ƙasar Yahudawa ta kitsa kai mata hari kowane lokaci. Akwai wani tsarin hari da ake cewa preemptive strike, wanda ita wato ita Jamhuriyar Musulunci ce za ta fara kai hari ba tare ma da an kai mata. Wato a taƙaice da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gano cewa akwai wani hari da zai kawo, ko kuma akwai wani hari da za a kawo mata daga ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, to za ta ƙaddamar da preemptive strike, wanda ita ce za ta gaggauta kai wani hari. Yadda kasancewa ƙasar Yahudawa tana da 'yan leƙen asiri, to haka ita ma Jamhuriyar Musulunci tana da 'yan leƙen asiri, sannan kuma tana kama 'yan leƙen asiri masu ma Mossad aiki, sannan kuma tana matsar su domin samun bayanan abin da suke kitsawa, wani tugu suke kitsa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To a ta irin wannan hali ne dai Jamhuriyar Musulunci za ta iya gano abin da aka kitsa mata, sannan kuma ta iya gano me ake shiryawa, sannan kuma ta iya gano yaushe ake so a yi abin nan. To amma dai a halin yanzu jita ita cewa Jamhuriyar Musulunci za a kawo mata hari din ita ce tafi yaɗuwa, sannan kuma ita ce tafi ke ta hazo, kasancewa an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma Prime Minister ƙasar Yahuda Benjamin Netanyahu sun yi taro a Florida, inda suka tabbatar da cewa fa shi shugaban ƙasar Amurka ya tabbatar ma shi shugaban Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu ya sa hali mai akan ya kai mu Jamhuriyar Musulunci hari idan dai har Jamhuriyar Musulunci bata dakata da taimaka ma wato masu iƙirarin jihadi na ƙasashen duniya ba, sannan kuma da kera makamin ƙare dangi wanda aka ce yanzu haka ya kusa kammala a halin yanzu. To amma dai duk da haka na ana ganin cewa kamar wannan preemptive strike din ba zai samu ba, kasancewa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba a taba ganin ta ta fara kai mu wani hari ba, sannan kuma ba a taba ganin ta ta fara takalin rigima ba ko ta fara tayar da tarzoma ba, sai dai a fara kai mata. To amma dai kila wannan zai biyo bayan wani salo na musamman, kasancewar ita ƙasar Yahudawa ta taɓa kai mata a baya ba tare da ta kai mata ba. To kila ta yi amfani da wannan dama idan ta tabbatar da cewa ta hujjojin da ta kama na cewa Jamhuriyar Musulunci za a kawo ma Jamhuriyar Musulunci hari da ƙasar Yahudawa, to Jamhuriyar Musulunci din za ta yunkura ta fara kai harin, saboda duk wanda aka fara kai ma hari kusan a ce shi za a fi mamaya, wato mamaya kenan. To wannan shine abin da muke hasashe a halin yanzu. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiyar san duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku tattare da wannan masaniya da aka samu na cewa Jamhuriyar Musulunci za ta ƙaddamar da harin gaggawa kamin ma ƙasar Yahudawa ta kai mata hari, idan har ta samu cikakken bayanin cewa fa ƙasar Yahudawa ta kitsa kai mata hari a halin yanzu? Shin kuna ganin za ta iya ƙaddamar da hari kamin a kai mata ko yaya? Allah ya samu dace, na gode.